Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin ɗakin watsa shirye-shirye na BBC. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Amurka za ta ba yankin Sahel miliyoyin daloli domin yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda waɗanda ta ce suna daɗa yin babakere a yankin. Firaministan Habasha ya yi watsi da kiran tattaunawar zaman lafiya a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙaruwa a yankin Tigray. Za mu je Senegal, inda wata matashiya ke amfani da fasaha domin gina makarantu masu inganci a yankin. Amurka ta ce ƙungiyar masu iƙirarin jihadi ta ISIS ta karkata wajen amfani da wasu rassanta irin su ISWAP da ke shiyar Afirka ta Yamma domin ta ci gaba da wanzuwa bayan tumɓuke daularta da ta yi iƙirarin kafawa a ƙasashen Siriya da Iraki. Amurkar ta ce za ta ba da gudunmawar dala miliyan 30 domin yaƙi da ƙungiyar a yankin na Afirka ta Yamma. Daga Abuja ga Isa Khalid da ƙarin bayani.
Gwamnatin ƙasar ta Amurka dai ta bayyana cewa ƙungiyar ISWAP, wadda ta ɓalle daga Boko Haram, da ita kanta Boko Haram ɗin suna ci gaba da kasancewa wata babbar barazana ga ƙasashen yammacin Afirka yayin da suke ci gaba da kai hare-hare. Kuma gwamnatin Amurka ta bayyana cewa waɗannan rassa na ƙungiyar ISIS kusan su ne yanzu zagage ko kuma 'yan kore na ƙungiyar bayan da ta sha kashi a gaba ta tsakiya, musamman a ƙasashen Syria da Iraki, inda dakarun ƙasa da ƙasa suka kai hare-hare suka kuma fatattaki 'yan ƙungiyar ta ISIS a can. Kuma gwamnatin ta Amurka ta bayyana cewa a halin yanzu ƙungiyar ta ISIS ba ta da madogara illa wannan yanki na yammacin Afirka, inda take fakewa da waɗannan ƙungiyoyi na Boko Haram da kuma ISWAP take ainihin ciyar da manufofinta gaba. Don haka ne shugaban ofishin yaƙi da ta'addanci na gwamnatin Amurka, Nathan Sales, ya shaidawa BBC cewa wannan dalili shi yasa ainihin gwamnatin Amurka ta ke da niyyar ba da tallafin kuɗi sama da dala miliyan 30 ga ƙasashen yammacin Afirka cikin shekara guda domin yaƙi da ƙungiyar ta ISWAP da kuma sauran ƙungiyoyi masu nasaba da ayyukan tayar da ƙayar baya a wannan yanki. Wasu dai suna ganin waɗannan kuɗaɗe za su taimaka gaya wajen yaƙi da ta'addanci, amma kuma tilas sai an haɗa da himma daga hukumomi da sauran waɗanda abin ya shafa wajen yaƙi da ta'addancin tare da inganta rayuwar mazauna waɗannan yankuna. Ita dai ƙungiyar ISWAP da kuma Boko Haram ita ma dukkaninsu suna kai hare-hare ne a ƙasashe da suka hada da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da jamhuriyar Nijar da Chadi da Kamaru da ma ƙasar Mali a wasu lokutan. Kuma mutane da dama na ganin cewa dole sai an yi taron dangi domin ganin bayan wannan matsala ta ta'addanci wadda tuni ta riga ta yi illa wa ƙasashe da dama a wannan yanki. Ishaq Khalid, BBC Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasunsu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu akan wayoyinku na salula. Sai kuma ƙasar Habasha, inda aka shiga kwanaki na bakwai da gwabzawa a arewacin yankin Tigray tsakanin sojin gwamnati da kuma na 'yan yankin. An dai ƙaddamar da farmakin soji kan shugabannin yankin Tigray waɗanda suka ƙalubalanci gwamnatin Habashar. Kwamandan sojin sama ya ce jiragen yaƙi za su ci gaba da kai hari ta sama, duk da kuma kiran da ƙasashen waje suka yi na a dakatar da buɗe wuta. Shi ma Prime Minister Abiy Ahmed ya yi watsi da tattaunawar sulhu. Su kuwa ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa tashin hankalin ka iya raba mutane da mahallansu sakamakon yadda wannan lamari ke ƙara munana. Kuma duk da rashin samun bayanai akan da halin da ake ciki, rahotanni na cewa mazauna yankin su 8,000 ne suka tsallaka ƙasar Sudan domin samun mafaka. To amma kuma ƙwararru na cewa adadin ka iya kaiwa 200,000 a kwanaki masu zuwa. Kuma tun da fara mun tattauna da kakakin hukumar 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Geneva, wato Babar Baloch, kan halin da ake ciki.
So far, I mean, the last 24 hours,
A sa'o'i 24 da suka wuce mun karɓi dubban 'yan gudun hijirar da suka tsallaka zuwa Sudan. Muna ƙoƙari mu tsugunar da su, sannan mu nemi jin halin da suke ciki. Ba ma iya kaiwa ga ɓangaren Ethiopia, inda a can ma muke da damuwa kan yanayin da farar hula da kuma 'yan gudun hijira ke ciki.
To, bari mu duba wasu labaran duniyar.
Tsohon gwamnan tsohuwar jihar Kaduna da ke Najeriya, Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa, ya rasu a birnin Kaduna yana da shekaru 84 a duniya bayan ya yi fama da rashin lafiya. Marigayin na cikin manyan 'yan siyasar Najeriya da suka taka rawa wajen tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya. Ya dai zama gwamna ne a shekarar 1979 ƙarƙashin jam'iyyar PRP, ko da yake an tsige shi a shekarar 1981 kafin ya kammala wa'adinsa. An kuma yi jana'izar mai shiga tsakani domin tabbatar da zaman lafiya Saeb Erekat a yankin Falasɗinu, wanda ya rasu a jiya Talata yana da shekaru 65. Ya dai kamu da cutar corona a watan da ya gabata kuma ya shafe shekaru yana fama da rashin lafiya. Zababben shugaban Amurka Joe Biden ya ce kin amincewar shugaba Trump na shan kaye a zaɓen da aka yi abin kunya ne da kuma zubar da kima. Tuni dai Biden din ya fara shirin karɓar mulki, kuma Mr. Trump ya yi ikirari da kuma zarge-zarge marasa tushe kan wannan zaɓe, sannan kuma ya ɗauki matakin shari'a. Wata matashiya kuma ƙwararriya mai zanen gidaje 'yar asalin ƙasar Lebanon ta dukufa wajen gina makarantu masu nagarta a faɗin ƙasar Senegal. Tana dai amfani da wani samfurin bulo wajen gudanar da waɗannan gine-gine waɗanda ke da tafiya da sauyin yanayi. Tana kuma fatan wannan zai zaburar da mutane domin su ma su yi amfani da tasu fasahar don gina makarantu a faɗin duniya. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A ƙarshen wannan hanya akwai wata makaranta ta musamman. Rabinta ne kawai aka gina, amma tuni tana koyar da yara 130 na yankin. Aiki ne na Architect Leila Marwa da ƙungiyar agajinta ta bari in gina makaranta ta.
Na samu kaina cikin mawuyacin hali a aikin da nake, daga nan sai na shiga aikin sa kai, sai kuma na fahimci cewa ai zan iya haɗawa da sana'ata ta zanen gine-gine wajen yin wani abu mafi amfani. Na kwashe dogon lokaci a Senegal lokacin da nike karama, saboda dukan iyayena a can aka haihe su kuma a can suka girma. Don haka na ga ya kyautu in soma aikin a nan don in saka wa al'umma da alheri kan yadda ta rungumi mahaifan nawa.
Yawan masu ilimin boko ya ɗan gota kashi 51, kashi 41 'yan ƙasa da shekara 15 ne, inda yara kan yi tafiya mai nisa sosai domin zuwa makaranta.
Aikin ya yi babban tasiri a kan ƙauyen. Ɗaliban kan yi tafiya mai nisa don karatu kuma akwai azuzuwan karɓa-karɓa. A yanzu, tare da samun makaranta a nan, ɗalibai za su iya zuwa makaranta Litinin zuwa Juma'a.
Ana gina makarantun ta hanyar amfani da tsarin ginin da baya illa ga muhalli da ake kira tsarin super adobe. Ana yin bulan da buhunan da ake cikawa da ƙasa da laka da kuma siminti ƙalilan wajen haɗi. Asali dai an yi tsarin ne don gina wani matsuguni a duniyar wata, saboda kayan na da sauƙin ɗauka da kuma amfani. Haka kuma kayan gini ne da suka dace da yanayi mai zafi a nan, saboda haɗin ƙasa da lakan na riƙe sanyin dare wajen rage zafi da rana, abin da zai sa azuzuwan su kasance da sanyi tare kuma da jurewa damuna. Ba kamar tsofaffin makarantun da aka gina da kwangwala ba da kan faɗi a lokacin damuna kuma ba za a sake buɗe su ba.
Na yi ritaya a shekara ta 2012, to amma a lokacin da na ga suna ɗaukar malamai a ƙauyen da nake da zama, na sake kakkaɓe jakar koyarwata. Samun wata sabuwar makaranta kyauta abu ne mai fa'ida ƙwarai, to amma azuzuwa shida da muke da su ba su wadatar ba. Na koyar a ko'ina cikin ƙasa. Muna buƙatar ƙarin makarantu da yawa a nan Senegal, saboda akwai ƙauyuka da yawa inda mutane ba su taɓa zuwa makaranta ba.
Wannan ce makaranta ta biyu daga cikin huɗu da kawo yanzu aka amince a gina a Senegal, to amma Leila na fatan za a samu ƙarin wasu da yawa. Haka kuma daga ƙarshe tana fatan za ta gina makarantu marasa lahani ga muhalli a ko'ina cikin duniya, tare kuma da ƙarfafa gwiwar ƙarin mutane su gina gine-ginen da ba su cutar da muhalli ta hanyar amfani da irin tsarin ginin ƙasa.
A fagen wasanni kuwa, ɗan wasan baya na Ingila Tyrone Mings ya ce ya yi amanna zaɓar mace ko namiji baƙar fata a matsayin shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar zai kawo sauyi a yaƙin da ake da daidaiton jinsi. A jiya ne dai shugaban hukumar Greg Clark ya yi murabus bayan kalaman nuna wariya ga 'yan wasan da ba farar fata ba. Ƙoƙarin da kulob ɗin Liverpool mai riƙe da kofin Premier League yake yi ya sake fuskantar koma baya. Mai tsaron baya a tawagar Ingila Joe Gomez ya mai shekaru 23 ya ji rauni a lokacin da suke atisaye. Har yanzu kuma sauran 'yan wasan Liverpool ɗin Virgil van Dijk da kuma Fabinho da kuma Trent Alexander su ma suna hutun jin rauni. To za ku samu dukan waɗannan bayanan ne kuma a shafinmu na intanet bbc.com/hausa.